أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To a yau, kamar inda muka ambata a jiya, za mu maimaita aya ta 78 daidai a cikin Suratul Yunus. Kuma idan al'umma ba su manta ba, labari muke yi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu. To shi kuma duk labarin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka gaskiya ne, dan wala yunabbi'uka mithlu khabir. Babu wanda ya isa ya baka labari kwatankwacin shi Allah da ke bada labari. To kuma duk wani labari na Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya baka, wata kissa ko kuma wani tarihi na wani abu, to Allah yake cewa ma kana hadisan yuftara, ba wani labari bane wanda aka kirkire shi. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala al'amarinsa babu tatsuniya. Duk abin da ka gani cikin al'amari na Ubangiji to ba tatsuniya bane. Duk abin da ka gani na a cikin da ke cikin Ƙur'ani to bayani ne na gaskiya, kuma an baka tataccen bayani ne don buƙatar ka. To shi yasa za ku zo ku tarar cewar mafiya akasarin wasu abubuwan da baka buƙatarsa ba a faɗa maka. To wannan shine Alƙur'ani, abin da kake buƙatarsa kawai shi ake faɗa maka. Za a ɗauko tarihin mutum sukutun da guda, sai a dinga ɗauko wasu gaɓoɓi wanda kai a matsayinka na bil'adama kana buƙatar su don rayuwarka, don kuma addininka. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ba mu labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A lokacin da ya gabata mun yi bayani akan kissa ta Annabi Musa, amma ba mu fita daga cikin Alƙur'ani ba, duk da akwai hadisai ingantattu waɗanda suka ƙara wasu bayanai ɗin akan abin da ya danganci Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai dai ba su da yawa sosai, kamar inda insha Allahu nan gaba bayanai za su tabbata. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ke faɗa mana cewa shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya tura shi gurin Fir'auna. To kuma Fir'auna da shi da jama'arsa, to kuma sai suka yi girman kai. To shine kalmar fastakbaru, suka yi girman kai. Domin babbar abin da yake yi wa imani illa shine girman kai. Shi yasa Ibn Qayyim al-Jauzi cikin littafinsa Al-Fawaid ya kawo abubuwa guda huɗu, ya ce da su waɗannan abubuwa guda huɗu, ya ce rukunai ne na kafirci. Kamar inda imani ke da rukuni, ya ce to shi ma kafirci yana da nashi rukunin. Idan ɗan adam ya siffanta da su, to sai an yi da gaske ya zan mutumin kirki, ko kuma ya zan ya iya ƙoƙarinsa ya ga waɗannan abu faɗan ya yaƙe su. Daga ciki akwai girman kai, shine na farko. To shi kuma girman kai yakan hana mutum miƙa wuya ga gaskiya, musamman in ta zo daga wani wanda shi a tunaninsa ƙasansa yake, to za ka zo ka samu baya karɓar gaskiya. To shi kuma musulunci, umarnin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana mu matsayinmu na musulmi shine mu ji magana ta gaskiya ko da daga bakin wane ne. In dai mutum gaskiya ya faɗa, to ana bi. Allah yake cewa allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, talaka cewa ulaika allazina hadahumullah. To waɗanda aka yaba a musulunci su ne waɗanda suke jin zance ko daga bakin waye, fayattabi'una ahsana, kuma su bi abin da yake mafi kyawu a ciki. To kenan ɗan adam zai iya zantuttuka guda 10, to amma aka samu gaskiya a ciki ko da ƙwaya ɗaya ce, to sai a bi. To shi yasa duk duniya babu wanda ya kai shaidani ƙarya. Amma ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, wata rana Abu Huraira yana gadin Baitul Mali, to kuma sai ya ga wani dattijo Ya zo yana sata daga cikin dukiya ta Baitul Mali. To sai Abu Huraira ya kama shi, ya ce da shi sai ya kai shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dattijo ne ya faɗa masa, ya ce shi dattijo ne kuma yana fama da kunci ta rayuwa, kuma na biyu yana da iyali. To akan wannan Abu Huraira ya yafe masa, ya ce babu komai, ya tafi. Amma da yake sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, tsakaninsa da sallallahu alaihi wasallama babu ɓoye-ɓoye. To akan wayannan bayani, to sai kasance shi Abu Huraira ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya masa bayani abin da ya faru tsakaninsa da wannan tsohon. Sai manzala yake cewa wasa ya'uda, wannan tsohon zai ƙara dawowa. To kuma ba a jima ba sai ga tsohon ya kuma dawowa washe gari, ya kuma zuwa yana wannan satar kamar yadda manzon Allah ya umarce shi, ya gaya ma hakan za ta faru. To shi kuma Abu Hurairah ya kuma kama shi, tsohon ya ƙara kama masa irin uzurin da ya kama masa jiya. To kuma Abu Hurairah cikin tosayi sai ya kyala tsohon ya ce ya tafi. To haka abin ya faru. Ya dawo ya ba manzon Allah labari, ya ce zai kuma dawowa. To kuma washe garin shi ma na uku sai ga wannan dattijin ya dawo yana sata. Abu Hurairah ya ce to a yau ba mai raba ni da kai sai na kai ka gurin manzon Allah. Sai ce bari in faɗa maka wani abu wanda zai amfane ka. Shi kuma sahabi yana son jin alheri. Sai ce idan za ka kwanta ka karanta Ayatul Kursiyu, shedan ba zai kusance ka ba. To shi kenan Abu Hurairah sai ya rabu da shi, sai kuma ya dawo gurin manzon Allah yake ba shi labarin abin da ya faru. To sai sallallahu alaihi wasallam yake ce da shi sadaqaka amma wa huwa kazub. Wannan mutumin abin da ya faɗa maka gaskiya ne, amma fa shi maƙaryaci ne. To kenan zancensa ya tabbata gaskiya duk da cewa shi maƙaryaci ne. Sai ce ka san da kai da wa kuke ta mu'amala yau kwana 3? Ya ce wallahi bai sani ba. Ya ce Iblis ne, wannan dai shine shaɗan da ake magana a kansa. To abin da ya kamata mutane su fahimta a musulunci shine idan mutum ya faɗi gaskiya, to kuma ba a dubansa a ce waye shi zai faɗi gaskiyar. Akan duba gaskiyar da ya faɗa ne. Idan mahaukaci ya ga yaro na wasa a gindin rijiya, ya ce da ku ku bari ɗauke yaron daga gindin rijiyar nan kada ya burma a ciki, ba za ku duba ku ce ai mahaukaci ba ne ku rabu da shi. To dole kuma sai a tashi a taimaka wannan yaron, domin zancen da mahaukacin ya faɗa zai zama zance ne na gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi kuma girman kai idan ɗan adam na da shi, to baya karɓar magana daga wani sai wanda shi yake tunanin wannan mutumin ya fi shi. To lokacin yake iya karɓar magana gaskiya. To shi yasa daga cikin rukunan kafirci aka samu mutum na da girman kai, to an samu matsala. Waɗanda suka kafirta suka lalace, Allah ya ce sun yi haka ne akan dalili. Ya ce istikbaran fil ardi wa makaru sayyi. Abin da ya jawo musu haka girman kai ne a doron ƙasa da kuma mummunan makirci da suke ƙullawa. Idan ɗan adam ya zama haka, Allah ya sauke. To girman kai na daga cikin rukunan kafirci kamar yadda Ibn Qayyim ke faɗa. To kuma al'amari na biyu wanda yake cikin rukuni na kafirci kuma akwai hasada, wanda ya zo a cikin hadisi, ban ce ya inganta ba. Manzala yake cewa hiya halika, ita hasada tana yin kwalkwal. La aqulu tahliqu sha'ara, ban ce da ku tana aske gashin mutum ba, walakin tahliqu din, sai dai tana aske mutum addininsa. Idan ɗan adam ya siffata da hasada, don ɗaya daga cikin cutar zuci ce, idan ta kama mutum abin da yake warware shi sai Allah. To ita kuma hasada takan hana ɗan adam ya yadda da ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala wa wani. To shi sa mutanen Yahudawa waɗanda asalinsu sun zo garin Madina ne don abu ɗaya, su tarbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin labari ya zo gare su daga annabawansu cewar manzon Allah zai hijira ya zo garin Madina. To kuma abin da ya kawo su kenan. To amma lokacin da manzon Allah ya zo, Allah ce falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Wannan abin da ya zo musu da suka san shi, to kuma sai suka kafirta da shi. Dalili hassada ne kawai da suke yi, saboda wanda aka turo saƙon ya zan ba ɗan yarensu ba. To sai kuma hassada ta kama su, sai kuma wani irin kishi ya kama su wanda babu gaira babu dalili. Akan wannan Yahuda sai suka rabu kashi-kashi. Kashi na farko su ne waɗanda suka kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi yawa.
Kashi na biyu, waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar su Abdullahi ibn Salam, wanda lake cewa shahida shahidu min bani Isra'ila ala mithlihi fa amana wastakbartu. Wani mai shaida ya ba da shaida daga banu Isra'ila akan kwatankwacin irin waɗannan bayani, yayi imani, ku kuka yi girman kai. To na ukunsu kuma waɗanda suka ce annabin Allah annabi ne, amma kuma ba a aiko shi zuwa Yahudawa ba, su ne banu Isra'ila. Da haka sun yarda shi annabi ne, amma an tura shi zuwa gurin Larabawa ne. Wannan kuma ƙarya ce suka ƙirƙira domin ba sa iya ƙaryata shi saboda dalilan da ya bayyana ƙarara. Ai su Yahuda sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kaga sun ƙaryata shi, sun san me yasa suke ƙaryata shi. Babu abin da ya kawo musu wannan bala'in irin hasada. Domin a wata rana lokacin da manzon Allah zai tura mutane zuwa yaƙin Mu'ta, malamai suke bayani, ko kuma wasu ɓangaren malaman tarihi suke cewa lokacin da zai tura yana faɗa musu wane ya shugabanci, daga nan in an kashe shi wane ya yi, idan an kashe shi shi kuma shi ma wane ya yi, in an kashe wane wane ya yi. Ba Yahudan yana sauraro, da ya ji wannan zancen sai yake faɗawa mutanen kar ku ji. Kaga shi bai imani da manzon Allah ba. Ya ce ai in dai annabin Allah ya ce in an kashe wane wane ya tafi, wannan an kashe shi ɗinsa ya mutu. To shine in ka ji kalmar manzon Allah ya ce in kaza ya faru, to kuma zai faru ɗin. In manzon Allah ya dubi mutum ya ce in Allah ya sa ka yi tsawon zamani, to za ka yi tsawon zamani ɗin. Kamar da yake gaya Sa'ad ɗan Abi Waqqas, ta yiwu ka yi tsawon lokaci a duniya. Kaga sai da ya tsawon lokaci ɗin, bai mutu a wannan lokacin da yake tunani ba. Za ka yi mamaki, ba Yahude ne yake gurin, amma yake faɗawa musulmai kar su je, don in sun je mutuwa za su yi. Dalili, saboda wanda yake faɗa musu wannan magana manzon Allah ne, amma duk da haka bai imani ba. Matsalar ɗaya ce, shine hassada wacce take cikin zuciyarsu. To sai kasance ita kuma hassada ita ma rukuni ne na kafirci. Idan tana tare a zuciyar mutum, to kuma Allah ya sauke. To kuma abu na gaba shi kuma akwai fushi. To shi fushi ba abin da baya sa mutum, in ji Ibn Qayyim. Idan mutum ya duba fushi, idan kana da yawan fushi, ba abin da ba zai faru ba. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala akan shiddatul gadabi ya wa dan adam magana iri iri, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada mai hukunci, alƙali ya hukunci yana cikin fushi. Sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hukuncin da ya cikin fushi ko cikin yadda, ya ce ga baki ɗayansu, ya ce yana yi ne akan gaskiya. Amma kai baka kamata a ce kayi magana cikin fushi ba ko kayi hukunci cikin fushi. Shi yasa wasu malamai suke cewa a shari'a ta addini, idan aka fahimci alkali hukuncinsa cikin fushi yayi, to wannan hukuncin sai an sake sabo, kamar abin da ake kira a turanci miscarriage of justice. To sai a dawo kuma a sake, domin ya aikata hukuncinsa cikin fushi. Wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya masa wasici. Abinda manzon Allah ya ce da shi, la taghdab, kada ka sake kai fushi. Domin in ka ga ɗan adam ya fushi, to ba abin da ba zai iya aikata ba. Ta hanyar fushi ne bil adama yake yin kisan kai. Ta hanyar fushi ne ɗan adam yake aikata abin da zai ɗora hannu a kaya cewa yo Allah har ƙarshen rayuwarsa. To shi kuma fushi idan yana maka rinjaye, shi ma wani rukuni ne na kafirci. To kan nan kuma na ƙarshe shine na huɗu, akwai kuma sha'awa. Ita take sa mutum ya yi zina, ita take sa mutum ya yi luwaɗi, ita take sa mace ta yi maɗigo, ita take sa mutum ya yi sata, ita take sa ka zo ka handamu dukiya ta jama'a. Saboda wannan sha'awa na wani abu da kake yi, kana kallon kana buƙatar ƙari ko kuma kana kallon baka da shi. To idan sha'awa ta kasance an kasa yi mata ƙaidi, to ita ma tana kai ɗan adam zuwa ga halaka. To waɗannan mutanen Fir'auna, abin da suka aikata da Fir'auna shine suka ƙi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam saboda girman kai, wanda na faɗa muku wannan girman kan mafiya akasari in ya zan yana cikin rayuwar bil'adama zai wahala ɗan adam ya kai. To abin da ya faru kenan. To kuma wannan girman kan akwai dalili da kuma tsoro. Tsoro na cewar Annabi Musa alaihi salatu wassalam kada ya zan wani a kansu. To shi kuma kaga wani tunani ne na wani abu daban da ɗan adam zai rinka tunanin kada wane ya zama wani abu a kaina, ba maki in da yadda yanzu shi kenan wane ya zama kaza. To shi kuma zama kaza ɗin daga wurin Allah ne.
Idan ma mulki kake tsoron wani ya samu, ai mulkin mallakan mulkin na Allah ne. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair. Da haka alheri na ga Allah, mallakan mulki a hannun Allah take. Allah ne ke ɗaukan mulki ya ba wanda ya so, ya karɓe wa wanda ya so mulki. Shi Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai yake wannan, ya ɗaukaka wanda ya so, ya kuma ƙasƙanta wanda ya so. Idan Allah ya ga dama, wallahi sai kai kuskure, kuskuren ta zama sanadiyar ɗaukakarka, kuma kuskure kai, kuma sai kai daidai, kana kallon ka daidai, zama sanadiyar saukewa ka ƙasa a duniya. Kan nan kuma babu wata ɗaukaka ma a duniya da za a yi face Allah ya sauke ta. To me kuma ɗan adam zai damu da wani ya ɗaukaka ko wani bai ɗaukaka ba? To ita ma tana ɗan adam illa mafiya akasari wajen rashin karɓar gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da wata taguwa, sunansa al'adaba'u ko kuma alƙaswa. To wannan taguwa ana irin wasan tseren raƙuma, ba a taɓa tsere mata a duniya ba. Duk lokacin da aka yi tsere ita take kan gaba, raƙuma ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma sai da aka zo wani yanayi, sai kuma ga wani bakawai ya zo da taguwarsa, mutum da ba ma san ma wane ne shi ba. To kuma sai aka yi tsere, sai taguwarsa ta tserewa taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kowane a cikinsu sai gabansa ya faɗi, sai kuma suka ruɗe suna cewa su bi katil kasuwa. Yau an wayi gari a ce an yi musabaka na gudu, a ce kasuwa an tsere mata taguwar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na jin su ba su fahimci cewar wani karatu ba ne na musamman ake a lokacin. To sai sallallahu alaihi wasallam sai yake ga masa, yake ce ai haqqun ala Allah Allah yartafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Yace ai haƙƙi ne akan Allah cewar babu wani abin da zai ɗaukaka a duniya face Allah ya soke shi ƙasa. Kenan duk wani abin da kaga ya ɗaukaka a duniya sai Allah ya kai shi ƙasa, ko menene shi. Har wannan raƙumar da kuke kallo, da kuke kallon tawa ce, to yanzu ta kai wani yanayi, yanzu kuma Allah ya me ya sauke ta. Idan ko Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da ya ɗaukaka sai ya sauke shi, me ya dame ka da ɗaukaka wani? Me ya dame ka da buwaya wadda Allah Ubangiji wa wani? To waɗannan mutanen sai suke cewa Fir'auna da kuma dangoginsa da mutanen garin Misra waɗanda suke manya-manyan gari ne, me suka ce da Annabi Musa da Haruna? Ƙalu, sai suka ce:
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
To kun ga abin duk tsoro ne. Bayan wannan girman kan ba zai karɓi gaskiya daga gurinsu ba, dan yana kallon Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ai a gurinsa ya taso. Alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin, ai a cikin mu ka taso, yake ga Annabi Musa. To bayan wannan sai yake cewa ƙalu, suka ce a ji itana, yanzu ka zo mana ne litalfitana, bi ma'ana domin ku kawar da mu, ku karkatar da mu, amma wajadna alaihi aba'ana, daga abin da muka samu iyayenmu a kai. Don mun samu iyayenmu akan wani tsari, to kuma kana so ka kawar da mu ne akan wannan? Babban kuskuren bil'adama wai ya ɗauka akwai wani abu a duniya da ake tabbatar da shi kawai don an gaje shi. To wannan babban kuskure ne. Ba ka tabbatar abu domin haka abin yake, ba ka tabbatar da abu kawai domin dama can abin da yake faruwa kenan, ko kuma domin haka mutane suke. Daga cikin tambayoyi da za a yi wa bil'adama a kabari, za a tambaye mutum game da manzon Allah, game da addininsa, game da ubangijinsa, game da abubuwa da dama. Daga cikin wanda ya taɓa ƙasa a cikin masu ansa tambayar, wanda zai ce na ji mutane suna faɗin wasu kalmomi, ni ma na faɗa. To idan ya zama haka kake, kawai don ka ji ana yi ne kai ma ka bi, to ka samu matsala a rayuwarka. Shi addini wato akan hujjoji suke da kuma gamsuwa. Shi yasa komai za a ce da kai ka taho da hujjarka, ko kuma kana da wata hujja da tabbatar da haka. Wannan shine abin da Qur'ani yake zo mana da shi a kullum. To shi yasa idan muna bayani akan addini na musulunci, dalilai ne suke tabbatar da shi. Idan mutum ya zo da magana, to duk maganar da ya zo da ita ya kawo dalili.
Na shari'a ya tabbatar da shi. Shi kuma addini, babu wani abu wanda addini ne face akwai hanyoyin da ake gane gaskiyarsa. Babu kuma wani abu wanda ba addini ba ne face akwai hanyoyin da ake gane ƙaryarsa. To shi yasa duk lokacin da mutum ya zo maka da magana ya ce ba ka buƙatar ka yi bincike a fahimta, kawai dai ka yadda, to sai ka zo ka ce da shi wannan maganar da yake kawa ba ta da wajahi a cikin shari'a. Domin shi addini na Musulunci, in dai addini ne, in mutum ya faɗi magana akwai yadda ake ganowa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Idan ba a iya gano gaskiyarsa kuma ba a iya gano ƙaryarsa, to kama abin da Ibn Taimiyya yake faɗa akan babi na tafsiri, duk abin da ba a iya gano gaskiyarsa kuma ba a iya gano ƙaryarsa, to wannan abin bil'adama baya buƙatarsa. To kenan duk wani abin da ba za ka iya ganowa gaskiya ba ne, ba kuma za ka iya ganowa ba daidai ba ne, to ɗan adam baya buƙatarsa dama a rayuwarsa. To amma abin da kake buƙata a rayuwarka, kana da yanda za a gano gaskiyar abin, kana kuma da yanda za a gano cewar abin ba daidai ba ne. To kuma wannan shine shari'a. To shi kuma abin da ka riski iyayenka a kai ba ya nuna cewa gaskiya ba ne, amma kana buƙatar kai ma ka zan kana da wasu dalilai na shari'a da hankali da ya nuna maganganun da iyayenka suke a kai akan gaskiya suke. Idan aka rasa wannan, to ɗan adam yana tattara wannan zancen ne sai ya ajiye a guri ɗaya. Ya zan cewa maganganunsu babu daɗi a ciki kuma babu daidai a cikinsa. Amma kalmar inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala asarihim muqtadun, mun samu iyayenmu akan wata al'ada kuma mu akan gurbinsu za mu bi, to wannan kuma kuskure ne. Dole sai ka yi bincike kai ma a karan kan ka gano gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Kun ga har wannan musuluncin da kake yi, sai zuciyarka ta yi imani da addinin musuluncin. Idan kawai kana musulunci ne dan an haife ka a musulmi, to har yanzu akwai matsala tare da kai. Kenan abin da kake buƙata a matsayinka na mutum, sai ka ji ka yi imani lallai ba abin bauta da cancanta sai Allah. Wannan imanin ba dan ka gada ba ne, dan ka gamsu da shi ne a matsayinka na mutum kuma musulmi. Na biyu, sai ka yi imanin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya aiko shi, kuma ka yi imani da wannan kuma ka gamsu, to a kan nan ne kai ka zan musulmi. Amma idan kana musulunci kawai saboda ka gani ana yi a gidanku, to an samu matsala. To shine muka rinka samun matsaloli kuma wanda zan faɗa al'umma yanzu domin a kiyaye. Shi yasa da yawa daga cikin mutane wasu sun ɗauki musulunci a gidansa ake yi. Idan ya baro gidansu ya zo wani waje, sai ya ce ya taho bariki. To shi kuma abin da yake nufi a bariki shine duk abin da ya a bariki kuma daidai ne, domin ya ɗauki musulunci wani gado ne na gidansu. Kuma tun da yanzu ba babansa a gurin, ba mahaifiyarsa a gurin, babu dangi, duk inda ya baro zai iya kwama calarsa, babu wanda ya ce da shi ya bari. To wannan shi mana daga cikin kuskure. To shi addinin musulunci kamar yadda yake a cikin garinka, to haka kuma yake a cikin garin wasu. Kamar yadda yake a ƙauyenka, haka yake a cikin birni. Kamar yadda kake yinsa a cikin ɗakinka, haka kuma za ka yi shi a waje. Babu wata gaba ta rayuwa da ya kamata ka shiga ka ce wannan gabar ba za ka yi addinin musulunci akan daidai ba. To Fir'auna da ya tashi sai yake nuna musu cewar waɗannan mutanen abin da suke buri su canza su akan tsarin da suke a kai, wanda suka samo suka gado shi iyaye da kakanni. To shi kuma musulunci babu ruwan shi da wannan. To shine kuma wani abu na gaba sai suka ce kuma akwai wani abin da suke tsoro, wata kuna lakumul kibriya, kuma ya kasance ku ne manya-manya kenan, abin da kuke buri kenan, fil arda, a doron ƙasa kenan. Abin da suke tsoro shine idan suka yi imani da su kuma za su zama su ne a samansu. To wannan tunaninsu ne, amma sun manta cewa kuma idan suka yi imani kuma ɗaukakarsu za ta fi yadda suke a kai a yanzu. To kuma ɗan adam baya kallon wannan. Abin da yake kallo shine me kai za ka zama, ba kuma ya kallon me zai zama shi. In kun duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai taɓa tuɓewa wani mai mulki mulkinsa ba. Manzon Allah bai taɓa yin haka ba. Ko da gari ko an musulunta, to wanda ya musulunta yana sarkin yana nan yana ci gaba da yi musu mulki. Ba mu taɓa samun labari a garin Makka manzon Allah ya tuɓe musu mai mulki ba. Amma abin da yake ƙoƙari shine ya ɗora su akan daidai, su bi kuma hanyar da ta dace, su zan kuma sun yi taƙawa, kuma an sauwaƙe musu hanya ta shiga gidan aljanna. Wannan shine abin da ya fi kowane abu muhimmanci. To.
To amma kuma mafiya akasari sai suke tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar zai zo ya ƙwace musu wani mulki ne, amma bai taɓa kwacewa kowa ba. Annabi Musa alaihi salatu wasalam, bayan an gada musu da garin Misra, sun yi komai da komai, ai ƙarshen ta ma fita suka bar garin, ba kuma tsaya a Misira sun ce suna buƙatar mulkin garin ba. To wannan shine musulunci. Shi mutumin da yake musulmi, abin da ya fi damunsa ya shiga aljannarsa kawai. Ma mulkinka da sauransu wani matsala ce taka. Duk da cewa mulki ana riƙe shi ne don ya taimakawa bil'adama su zauna akan daidai, kuma ya taimakawa mai yinsa shi ma ya shiga aljanna in ya adalci. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa, sai suke cewa wa ma nahnu lakuma bi mu'minin. Kenan mu ba za mu yi imani da Annabi Musa kai da kuma Haruna ba. Dalili, muna tunanin waɗannan abubuwa guda biyu: kuna so ku canza mu akan abin da iyayenmu suke akai, na biyu kuma kuna so ku samu ɗaukaka a kanmu. A can gurin kuma abin da yake faɗa musu yake cewar inni akhafu ayu badila dinakum aw ayu zahira fil ardil fasad. Yana tsoron ya canza masa addinin su, shine kawar da su akan wannan tsarin. To idan kuma addinin da kuke kuskure ne fa, ya kamata a canza shi. Shi yasa ka zo ka riƙe abu ka ce kai baka canza, to ba addini ba ne. To amma ka gane, in kana kan gaskiya ba a isa a kawo hujja da za ta ture ta ba. To wannan shine musulunci. Idan kana kan gaskiya, babu wani bil'adama da ya isa ya kawo hujjar da za ta ture wannan gaskiyar, domin ita gaskiya tana nan a matsayinta na gaskiya. Amma idan kana kan ƙarya, hujjoji ne za su rinka zuwa suna rugurguza wannan ƙaryar taka. To kai kuma a matsayinka na bil'adama, idan aka kawo maka magana wacce ta rushe abin da kake kai na kuskure, to sai kuma ka aje kuskurenka, sai ka ba abin da yake daidai don ka samu ka tsira. To me Fir'auna yake faɗa bayan wannan?
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
To wa qala fir'auna, duk da kada ku manta a can Fir'auna da yake ce da su ya ce ma ji'tum bihi sihr, ya ce ai abin da kuka zo da shi sihiri ne. Haka shi ma yake tunani, kamar inda shi ma Annabi Musa ya faɗa musu. To shi Fir'auna gani yake abin da aka zo masa da shi sihiri ne, domin an zo masa da farin hannu, kuma na biyu an zo masa da macijiya, sanda ce aka jefa sai ta zama macijiya. Tunaninsa sai ya nuna masa sihiri ne. Wannan tunaninsa ne. Kuma ka gane tunaninka ba shine addini ba. Shi yasa addini ga baki ɗaya mafiya akasari ba tunaninka ba ne addini, domin inda tunaninka ne addini, ai ba za a kira ka bawa ba. An kira ka bawa ne saboda abin da kawai ake buƙata a gurinka shine biyayya. Biyayya gawa? Ga Rabbul alamina. Ka yi wa Ubangijin halittu biyayya. In ya ce ka tashi, ka tashi. In ya ce ka zauna, sai ka zauna. Shi yasa in muna sallah sai a ce mu ruku'u, sai mu ruku'u, sai kuma a ce mu ɗaga, sai mu ɗaga. Idan ka ɗaga ka ce ka gaji ba za ka koma ba, shi ma an samu matsala. To kenan matsayinka na bil'adama, dukkanin wayannan abubuwan kana buƙatar su. Allah Ubangiji ya sa mu gane, kai ne ɗan adam, kai wa Allah biyayya kawai, domin sunan ka bawa. Na sha faɗin wannan magana, har abada ka yadda bawa kake. Ni ma bawa nake, kai ma bawa kake, kuma kowa a cikinmu bawa ne. Da haka ba mu da ta cewa sai abin da Allah ya ce da mu. To shi sa ba ma yi wa Allah shishigi. La tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi. Kwata kwata ba ma yi wa Allah shishigi, sai abin da Allah ya ce ma'aikata muke yi, ko da abin ya mana ko bai mana ba. In bai ma ba, jahilcinka ne ya hana ka ka gane ya ma. Idan ya ma kuma, Allah Ubangiji ya sa kayan muwafaka da gaskiya, sai ka fahimci lalle wannan abin ya maka. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Wa qala fir'aun, sai Fir'aun yake cewa ituni, ya ce ku zo min bi kulli sahirin, ga da duk wani wanda yake mai sihiri, amma ba kowane ba, alimun, masani akan sihiri, domin ya san cewa garin Misira tana tunƙaho da sihiri. A wancan gaba gaba ce da ake tunƙaho da sihiri. Sai yake cewa to a zo masa bi kulli sahirin, da duk wani mai sihiri a cikin gari, kuma mai sihirin mai alimin, masani, baya son wanda yake dan jigare jigari. A zo masa da wanda ya san harkar sihiri, a zo a buga. To yanzu na buƙatar a yi muƙabala kenan. Ana yin muƙabala idan za ta samar da gaskiya, amma idan kasance kuma za ta kawo hayaniya, sai a haƙura da ita. Akwai muƙabala da ƙarshe hayaniya take samarwa. Ina fata an fahimta.
To shi sa in za a yi muƙabala, waɗanda za su saurari muƙabalan suka zama masu ilimi ne, to suna iya gane wanda ya yi gaskiya da kuma wanda ya ƙarya. Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya yarda. To kuma sai aka tara mutane, sai aka ce wa ba'ath fil madaini hashirin, sai a aika duk cikin garuruwa da suke ƙarƙashin Misra a tattaro, za a tattaro ga duk wani mai sihiri kuma wanda ya san abin da yake akan sihirin. To sai Allah yake cewa falan ma ja'a sahara.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
To falan ma ja'a sahara, a yayin da wayannan masu sihirin suka zo gurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sun zo yanzu kuma gashi an zo, Fir'auna na gurin, 'yan gari na gurin, duk mutumin da ya san harkar sihiri na gurin, ga kuma Annabi Musa shi kadai, daga shi sai wanda yake karfafarsa shine Annabi Haruna alaihi salatu wassalam, sai kuma Allah wanda ya fi kowa. To shine lokacin da aka taru kuma a guri ɗaya. Allah ce falan ma ja'a sahara, lokacin da masu sihirin suka zo duk an nemo su. To qala lahum Musa, sai Annabi Musa yake ce da su alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da za ku jefa. Amma a wata sura sai Allah mana bayani, she da shi Annabi Musa ya tambaye su, su suka tambaye shi suka ce su su jefa ko kuma shi ya zama farko wanda zai jefa ɗin. Ƙala ya ce bal alƙu, ku ku fara jefawa. To shi sa duk mutumin da yake da nazari kada ya zama kullum kai kake dafa'i. Idan aka tura ka baya a dafa'i yana da wahala ka iya samun nasara, domin ko da kuwa kai kake da gaskiya wahala za ka rinƙa yi. To kun sa a musulunci an ce albayyinatu alal mudda'i wal yamina alami man ankar. Za mu zo da bayani shi ma akan wannan don ku fahimce shi. To amma a wannan bigirin sai Annabi Musa ya zaɓi su su fara yi. To shikenan me ya faru? Falamma alqau.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
To idan mutane ba su manta ba, Annabi Musa alaihi salatu wasallam ce su alquma antum mulqun, ku jefa abin da za ku jefa. Tare da su akwai sanduna, tare da su kuma akwai igiyoyi. Sai Annabi Musa alaihi salatu wasallam ke cewa alquma antum mulqun, ku jefa abin da za ku jefa, tunda ku masana sihiri ne. Su kuma a wannan gabar ai ba su tsoron Annabi Musa, gani su ma suna masa kallon mutum ne mai sihiri, domin su sun san harka ta sihiri. Shi kuma mai sihiri yana iya bambance sihiri da kuma abin da ba sihiri ba. To kun ga inda kuma aka samu nasara a nan gurin. To amma inda su ba masana sihiri ba ne, duk abin da Annabi Musa ya yi a gurin to za su ba da fassarar da Fir'auna ya bayar ne. Domin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya je gaban Fir'auna ya jefa da macijiyar da farin hannu, abin da Fir'auna ya furta shi ne abin da ka zo da shi sihiri ne. To amma kuma inda kuma za a tara gama garin mutane, Annabi Musa ya jefa wannan abin a gabansu ta zan mucijiya kuma da farin hannu, abin da Fir'auna ya faɗa su ma shi za su faɗa. To amma da yake waɗannan masana sihiri ne, suna iya bambance sihiri da kuma abin da ba sihiri ba. Da haka idan sun ga an zo da abin ba sihiri ba, sun san an fi ƙarfinsu. In suka ce za su yi wani abu saɓanin miƙa wuya, to kuma za su samu matsala. To shi kuma Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ce da su su jefa. Falan ma alƙau, a yayin da suka jefa, to kuma sai wani abin da ya zo, sai suka jefa igiyoyinsu, sai suka jefa sandunansu. Fa idza hiya yukhayyalu ilaihi min sihirihim annaha tas'a, sai ga abin na ta takhyili, sai ya rinka ganin gashi kamar tana tafiya kamar macizai ne. Shi kanshi Annabi Musa, za ku yi mamaki, annabin Allah ne, amma kuma sai aka mata sihir takhyil, wato wa'annan macizan shi ma Annabi Musa ya gansu, domin ya gani tabbas ga macizai suna yawo, kuma abin da suka jefa lokacin ya ga sanduna ne da kuma igiyoyi. Shi yasa muka ce lallai sihiri akwai shi. To a wani ayar Allah ke cewa saharu a ayunan nas, abin da suka yi sai suka sihirce idanuwan mutane, wastarhabuhum, suka kuma jefa musu tsoro, wa ja'u bi sihirin azim, suka zo da wani sihiri mu keke mai girma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda suka zo da shi kenan. To shi kuma Musa me ya faru? Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai Musa ya ji tsoro.
Sai da Allah ya ce da shi la takaf innaka antal a'la. Musa, kar ka ji tsoro dan kai ne maɗaukaki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Amma Musa ya ji tsoro domin ya ga wani abin mamaki, ya ga wani sihirin da shi tun da yake a duniya bai taɓa ganin irin wannan rufa'idan a rayuwarsa ba. Haka ya gani kuma sai ya ji tsoro, ya tsoro. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karfafe shi, yake ce da shi la takhaf, kar ka ji tsoro, domin innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki. Me yasa Allah ya ce da Annabi Musa shine maɗaukaki? Shine maganar da Annabi Musa yake faɗa mana a nan gurin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa falamma alqaw, a yayin da suka jefa sandunansu da kuma igiyoyinsu, ƙala Musa, sai Musa yake ce au ai ma ji'tum bihi sihir, abin da kuka zo da shi sihiri ne. Wannan abin ai sihiri ne, kuma shi yasa zan samu nasara a kanku. Domin da abin da kuka zo da shi ba sihiri ba ne, gaskiya ce, to babu yanda za a yi kuma a samu nasara akan gaskiya. Amma tun da ƙarya kuke yi, wa'annan sanduna ne, wa'annan kuma igiyoyi ne, wa'annan abin da nake kallo ba macizai ba ne, idanuna ne aka sirite da ta al'umma kuke kallon su matsayin macizai da kuma igiyoyi, amma ba su ba ne. To shine Annabi Musa yake cewar inna Allah, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala sayubtiluhu, da sannu zai rusa wannan tasirin sihirin naku. Amma da ba sihiri ba ne, da na nasara a kanku. Domin dalili shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake faɗa a wata ayar, yake cewa wala yuflihu sahiru mai haisu ata. Shine Annabi Musa yake faɗa musu wallahi mai sihiri baya nasara duk inda ya je. Shi yasa daga lokacin da ka tabbatar mutum sihiri ya ka gama da shi. Duk yanda ɗan adam yake tare da kai, ka fahimci sihiri yayi ya samu wani abu, to shikenan shi kuma an ƙare shi. Domin ko da zai ɗaukaka, ɗaukakarsa ta ɗan ƙanƙanin lokaci ne, kuma sai ɗaukaka ta gushi. Idan nasara zai yi, nasararsa ƙanƙanuwar lokaci ne kafin idanun mutane ya buɗe, kuma sai wannan ɗaukaka sai ta zo ta gushi. To shi sa shi mai sihiri ba a tsoronsa, domin babu wata nasara da mai sihiri yake tare da ita. Amma a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa inna Allah, domin shi Allah, la yuslihu, ai baya inganta ya gyara amalal mufsidin, aikin mabarnata. Duk mutumin da yake abin da ya aikata barna ne, to Allah Tabaraka wa ta'ala baya inganta aikinsa. Bi ma'ana aikinsa baya taɓa zama daidai in dai wannan aikin barna ne, ko da kuwa a idanunka kana kallon ana burge ka. Don mafiya akasari maɓarnaci a farko za ka zo ka tarar ya samu wata ɗaukaka kuma ya yi sama, haka za ka samu maƙaryaci. To amma kuma kana kallon shi kuma zai faɗo mai ƙasa a gabanka, ba zai yi nisa ba. Shine Bahaushe ke cewa ramin ƙarya mai ƙurarre ne. Domin duk lokacin da akan ƙarya ake, to kuma ba a zuwa ko ina. Domin shi aikin maɓarnaci Allah baya inganta shi, amma aikin da Allah ya inganta shi kuma shine wanzaji. To shi kuma Annabi Musa Allah ne ya umarce shi. Waɗancan mutanen su kuma abin da suke aikatawa aiki ne na shaidani. Sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam yake cewa a nan gurin inna Allah, shi Allah, la yuslihu amal mufsidin, Allah baya inganta ya gyara aikin mabarnata. Sai kuma ci gaba da cewa wa hiqqullahu haqqa.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
To shine Allah maɗaukin sarki yake cewa wa yuhiqqullahu al-haqqa, to Allah kuma sai ya tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmarsa ita. Ita kuma kalmar Allah ruhi ce a karan kanta, haka Allah Ubangiji ya faɗa. Shi Ƙur'ani da muke yake gaban mu ai kalma ce ta Allah, shi yasa take tabbatar da gaskiya. Domin ita kuma kalmar Allah ruhi ne. Allah ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Ita kalma ta Allah ruhi ne. Ai kalmar Allah ce ta shiga cikin Maryama kuma sai ta samar da mutum. To shi kuma Ƙur'ani Allah ke cewa yanda kake kallon Ƙur'ani wahayi muka yi maka na ruhan min amrina, na wani ruhi daga al'amarinmu. Shi Ƙur'ani ruhi ne, raya abu yake yi. Idan zuciya ta mutu Ƙur'ani ya shiga sai ka tarar zuciya ta rayu. Duk zuciya matacciya in Ƙur'ani ya shiga raya ta yake yi, domin Ƙur'ani ruhi ne. In ka rasa Ƙur'ani kuma ka rasa komai a rayuwarka. Shi sa kuma ba kuma ka sanin kana da Ƙur'ani sai ka tambayi manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama. Lokacin kake fahimtar ma me Qur'ani da kake tare da shi. Dan ke cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Haka Allah ya gaya manzansa, kai ne muka saukarwa wannan Qur'ani dan kai wa mutane bayani abin da aka saukar musu. To shi sa in kana so ka fahimci wannan kalmomin Alƙur'ani, to kana buƙatar kuma ka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan sai ka koma cikin hadisansa, sai ka koma bayanin waɗanda suka yi rayuwa da manzan Allah, suka ga yadda manzan Allah ya tasirantu da Alƙur'ani. An tambayi Aisha radiyallahu anha menene ɗabi'un manzan Allah, ta ce ɗabi'ar manzan Allah Ƙur'ani ne. To kuma waɗanda suka rayu da manzan Allah, suka bi shi fi sa'atul usra, a cikin wani sa'a na kunci, suka bi shi a garin Maka ana wahala, suka biyo shi garin Madina suna tare da shi, aka yi gwagwarmaya ya kuna ɗaya ɗaya har kusan 27 suna tare da manzan Allah cikin zafi, cikin ruwa. Waɗannan da suke tare da manzan Allah sun sanya manzan Allah ya tasiranta da Alƙur'ani. To shi san kana so ka san Ƙur'ani, to sai ka tambaye su, daga nan za ka fahimci me ake kira da kalmar Allah. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin, ke cewa wa yuhiqqullahu al-haqqa. Allah tabaraka wa ta'ala yana tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa shi Allah. Walau kari hal mujrimun, ko da miyagun mutane ba su so. Domin shi mugun mutum duk yanda ya a duniya bai isa ya kawar da abin da yake shine gaskiya ba. Allah ya ce wa kul, ka faɗa musu, ja al ita gaskiyar ta zo, wa zahaqal batil, ita kuma ƙaryar ta kau. Kenan daga lokacin da ƙarya ta zo, in dai har akwai gaskiya a gurin, to sai ta kau da wannan ƙaryar. Haka abin yake. To kuma shi ma addinin Allah da kansa yake faɗa, yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi. Ko da ko baka so, Allah ya ce Allah tabaraka wa ta'ala shine ya saukar da wannan Alƙur'ani. Kuma wannan ƙur'anin da aka saukar da shi, aka saukar da addini na gaskiya, aka aiko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama domin me? Ƙarshe dai wa'annan su za su rinjayi duk wani abin da yake ba gaskiya ba. Duk ƙarya sai sun rinjaye shi. Wa'anda kuma suke ƙoƙarin sai sun hure addinin, yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu me mutimmu nurihi. Ko su hure hasken musulunci da bakunansu ta hanyar surutai da faɗin wasu munanan maganganu don ba su san ma waye Allah ba. Allah ce wallahu mutimmu nurihi, wannan hasken sai Allah ya cika shi, ko suna so ko ba su so, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa Allah sai ya tabbatar da gaskiyarsa. Wannan wa hiqqullahu al, Allah zai tabbatar da gaskiya irin tashi, amma da me zai tabbatar da gaskiyar? Bi kalimatihi, da kalmominsa. Wallahi ko tarbiyya kake so ka ba mutanen gidanka, ka ba su tarbiyya da kalmomin Alkur'ani da kuma bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani tsarin tarbiyya wanda ba tsari ba ne da manzon Allah ya dora ka akai, in ka dora iyalinka akai sai an samu matsala. Duk wani irin tsarin tarbiyya kenan, in kana so ka samu tabbacin gaskiya, to sai dai a samu tabbacin gaskiya da kalmomi na Allah tabaraka wa ta'ala. Me kuma kalmar Allah? Shine abin da yake daidai. Me abin da yake daidai? Ka tambayi manzan Allah, ya manzan Allah ya rayu, ya manzan Allah ya tarbiyyatar da al'ummarsa, ya manzan Allah ya tarbiyyatar da mutanen gidansa, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala da al'ummar duniya. Wannan tarbiyyar ita za ka bi. Idan ka bi ta kuma sai ka kai gaci. Amma idan ka ɗauko wata tarbiyya da kuma wani tsari wanda tsarin ba na manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, wani tsari ne daban ka ɗauko, to kuma ɗan adam ya kai ƙasa. Kenan babu abin da kake buƙata a duniya sai ka ɗauko tsarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi in ka ɗauko ka ɗora shi a cikin gidanka, za ka tarar mutanen gidanka sun tafi akan daidai, domin kana ɗora su akan kalmomi na Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ubangiji mana jagoranci. Insha Allah tabaraka wa ta'ala nan za mu dakata. In Allah ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 83 daidai a cikin Suratul Yunus. Shi dai duk da haka bayani ne muke ta yi akan Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Allah ubangiji mana jagoranci. Na.
Wani ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, wannan yana tambaya kamar haka. Ya ce mutum ya ka bashi ajiyan kuɗi, sai ya taɓa ba tare da sanin wanda ya bashi ba. Ya ce kafin ya karɓa sai na mayar masa da kuɗin, me hukunci na?"
To, abin da yake faruwa shine zamani ya canza. Ba zamanin da za a baka ajiyar kuɗi ba ne. Da in aka ba da ajiyar kuɗi, shi kuɗin ne ake bayarwa. Ina fata an fahimta. Da misali za ka ga gwalagwalai ne ko dirhamai ne wanda za a ɗauki ajiya a ajiye su har abada, suna nan a gurin. To amma shi kuma kuɗi ba haka yake ba yanzu. Idan ka ɗauko nerori ka zo ka aje, to wata ran aka yi wasa ka shigo, in ka cire su kuma an samu me matsala, za su lalace ne. To mafiya akasari za ka zo ka tarar mafiya akasari kuɗaɗen a banki suke. To ita kuma wadi'a wanda muke kiransa ajiya, to shi kuma aminta ne. Idan ka ɗauki dukiya ka ba mutum, to ka aminta da shi kenan. To ita kuma a ƙa'ida ta shari'a, bari in fito muku da shi a fili. Wato a ƙa'ida ta shari'a, in ka ba mutum ajiya, to kuma sai dukiyar ta ɓata, sai ta lalace, ba zai biya ba, domin ka aminta da shi. Sai dai in an samu abu ɗaya daga cikin abu guda biyu tare da shi, shine a ta'addi da kuma a tafrid. A ta'addi, an fahimci ya wuce gona da iri ko kuma ya yi sakaci wajen kare mai ita dukiyar. To a wannan zamanin mutum ya ɗauki kuɗi ya baka, wala Allah kana da kuɗin a cikin account ɗinka, misali kana da kuɗi cikin me account ɗinka. To shi wannan ainihin kuɗin a wannan zamanin, kuɗin yanzu ba haka ake ajiye shi ba. Ina fata an fahimta. Ba za a zo a ce da kai ga 10,000, kawai ka ɗauki 10,000 ka je ka ajiye a cikin ƙarƙashin me gado ba, ka ce kana ajiya. Mafi akasari ko a kai shi banki ko kuma ya shigo wani waje. Yanzu misali an ɗauki dukiya an baka, kai kana da dukiya a hannunka a aji, 2,000 ne aka ce ka riƙe, 2,000 gashi nan ka riƙe, na wane ne da Allah ka riƙe masa. To kai kana 100,000 a banki, ina fata an fahimta, kuma sai ka ɗauki wannan 2,000 ka je kai me buƙatar gabanka, domin kana tunanin kana da dubu nawa ɗari a banki, har yanzu baka taɓa masa me 2,000nsa ba. Da haka sai mu iya fahimtar zamanin da da kuma na yanzu da yanda kuma siga ta ajiya take. To amma idan kuma ya baka ajiyar 2,000, kai kuma baka da ko sisi, sai ka ɗauki wannan 2,000n ka je kai buƙatar ka, tunaninka in ya zo nema za ka nema me ka bashi. To shi kuma wannan akwai kuskure a ciki, dan baya halatta ka taɓa masa me dukiyarsa ta ajiya, domin aminta aka yi da kai. To amma idan ka san kana da shi, ina fata an fahimta, ko kuma wala Allah ya riga ya faɗa maka ya ce da kai end of the month zai zo ya karɓa dukiyar da ya baka ajiya, kai kuma end of the month za ka karɓi me salary ɗinka, ka tabbatar. To wannan babu laifi dan ka taɓa, domin kamar dukiyarsa me tana nan ne. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Amma dai mutane kawai su fahimci wannan kalmar da nake faɗa, dan Allah, duk mutumin da ka ba ajiya ka aminta da shi ne. Duk abin da ya samu dukiyar to matsala ce. Matsalar ko tana kanwa, tana kanka kai, ba tana kansa ba, sai in akwai sakaci ko kuma akwai wuce gona da me da iri.
Alhamdulillah. Wani ce, "Assalamu alaikum malam." Ya ce, "Malam, yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi in ya gan shi ya mishi sallama. So malam, meye matsayin wanda ya shigo masallaci ya yi sallama ba tare da an amsa mishi ba? Ya ce don na sha na yi taɓa sallama sau uku, ko ya ce na taɓa sallama sau uku amma ba wanda ya mayar mun da amsa sallaman da na yi." Ya ce yaya wannan yake malam? Ba a yi ne a amsa sallama masallaci?
A ana ansa sallama a masallaci. Ba wanda ya ce da kai wai ba a ansa sallama a masallaci, amma ba a shigowa masallaci daga can ka zo ka ce assalamu alaikum. A'a, akwai addu'a da ake yi in za ka shigo me masallaci. To amma bayan ka shigo masallaci sai ka samu mutum, to kuma babu laifi ka ce da shi assalamu me alaikum in ka shigo masallaci. Kan nan kuma ba a yin sallama, ba a yi da sallah. Misali wani lokacin ba a da sallama sai ka ce mata assalamu alaikum. Ba an dai kai wannan sallama ta idar da sallah, to ita kuma ta riga ta isar. Ba za kuma ka zo ka kuma ce wai sai ka bi kowa ka me ka gaisa da shi ba. Har miƙa hannun ma akwai wahala yanzu, mutane ba ƙoshi suka yi ba. Ka mutum ya miƙa a shi kuma wannan kuma ka zo da wani abu daban, dan ba aikin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Amma babu laifi a yi sallama in kana cikin masallaci, ka shigo ka ga mutane ka ce da su assalamu alaikum. Ina fata an fahimta. Wannan ya tabbata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amma daga masallaci, daga ƙofar masallaci, to kuma da kai sallama sau uku ba su ji ba ne. Wannan shine kawai abin da za ka yi ka yarda da shi ka zauna mai lafiya. Ba su ji ba. An gane? An ce idan ɗan uwanka ya laifi, faltamis lahu uzra, ka nema masa uzuri. Fa in lam tajid lahu uzran fa qul la'alla li akhi uzran la a'lamu. Idan ɗan uwanka ya maka wani abu, ka nema masa uzuri. Idan ka rasa uzurin, ka ce ta yiwu ɗan uwa na da wani uzurin da me da ban san shi ba. Amma yanzu da ka zo ka ce da shi sun ji, kaga ai kai ma ka musu laifi. Ta haka kawai ba su ji ba. Ka yi sallama ba su ji ba, ka kuma sallama ba su ji ba, ka yi sallama don ka ma san abin da suke ciki ne. An gane mene? Kamar kai ne ka samu mutum, matarsa ta caza masa kai, school fees ɗin yara bai biya ba, wane ne, ana cikin abin nan ɗin, ya gudo ya baro gida, ya zo masallaci ya murtuke fuska. Duk abin da ake har kiran sallah aka ma bai ma san an kira sallah ba. Ka zo ka masa sallama ka ce bai ji ba, ranka ya ɓaci. Kaga ai baka masa adalci ba. Sai ka kwantar da hankalinka, bai ji ba. An gane? Sallama da kai guda uku bai ji ba. Tabbas manzon Allah yana maimaita sallama har su uku sallallahu alaihi yake yi, kamar da ya tabbata cikin hadisai. Amma wa'annan bayan kayi ɗaya, kayi biyu, kayi uku ba su ji ba. Hankali ya kwanta ko bai kwanta ba? Ya kwanta. Gobe in ka same su ka kuma musu mi sallama. In Allah da za ka dace wata ranka mun sallama ka ji sun me sun ji. Ku kuma da kuke masallaci, in mutum ya shigo masallaci ya same ku, amma ba daga wancan gate din ba, yanzu wanda zai shigo gate ɗin nan sai mana sai ya ce salamu alaikum, sai mu je mu ce wa alaikum salamu. Kaga shi kuma bai san in ya haka ai bai kyauta ba, domin akwai addu'a da zai ce Allahumma ftah li abwaaba mai rahmatik. Zai wannan addu'ar bayan ya taka ya fito da hannun da kafar dama ya shigo. Wannan ne in ya zo inda muke sai ya ce da mu assalamu alaikum, mu ce wa alaikum assalamu, sai ya zauna inda yake. Wallahu alam. Shi ma ba ana sallah ba, dan ana sallah kuma ka shigo ka zo ka ce da mutane assalamu alaikum ana sallah, kuma kana so su yanke sallah su me su ansa, kaga ai baka kyauta musu ba. Eh.
Alhamdulillah. Wani ce assalamu alaikum malam. Ya ce may Allah continue to safeguard you and your iman. Ya ce I took water after the second azan in the morning before Subi prayer, thinking it was the first one. So is my fasting valid or I need to repeat it after Ramadan? Assalamu alaikum.
I don't know what transpired, why you have to drink water after the second adhan, thinking that it is the first adhan. That is what you think, that it is the first adhan, eh?
Yes, I didn't check the
Eh? You didn't check the clock and you are not aware of the time and you just took water. I don't want that. You know, there are certain answers that when you are giving people, you have to be very what? Careful. But for me, this is Ramadan time, and the most important thing when it comes to Ramadan, we check time. Let us just tell ourselves the truth. We just check our time. That is, we are even more concerned about checking time than listening to the muazzin. If you are here, everybody is aware. We check our time more than listening to who? To muazzin. Most of the time, we even stop taking the sahur before even the muazzin call for prayer. So what happened that you just get up and take water? Did you get it clear? My friend, I will advise you to fast a day after the month of what? Ramadan, so that next time you will not make this mistake again.
To alhamdulillah, wannan yana tambaya ya ce, assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Malam, me matsayin buga ƙwallo da kallonsa a musulunci?
Ku bari mun samu lokaci na musamman, don yanzu wannan dogon me karatu kuke so a yi, kuma yanzu ba mu da lokaci mai tsawo. Ku bari za mu yi bayani a kansa a gabar da ta dace insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Sai sanarwa. To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya saka malam da alkhairi. Mun zo ƙarshen karatun yau insha Allah. Kamar yadda muka sanar jiya akan neman tallafi da muke ma marayu da kuma gajiyayyu da kuma mata da mazajensu suka rasu, muna ƙofa buɗe yake na neman tallafi. Kowane mutum ɗaya budget na ciyar da shi ₦1,500, sannan kowane maraya guda ɗaya da za ta fatar da shi ranar sallah ₦15,000. Kamar da muka sanar muku jiya, muna da kuɗin mutum 159 har yanzu, kuma mun ƙara sanarwa Akan sound system na masallaci, kamar da aka sanar jiya, ya fi ba da wahala, domin ba abin da yake ba wa 'yan kwamitin masallaci wahala kamar loud speakers ɗin nan. To alhamdulillah, cikin taimakon Allah akwai professionals da suka zo kuma suka diba, suka gani, suka yi making some recommendations akan ga abin da ya kamata a yi a samu ingantattun sauti na karatu da kuma kiran sallah, insha Allah. So a ciki ne aka ba da budget na 405,000 makaman da muka sanar a ranar da liman ya yi sanarwa. Akwai bawan Allah da ya ba da 50,000. Jiya kuma akwai wani bawan Allah da ya ba da 5,000 nashi gudunmuwa. So in kuka diba kuka gani, cikin 400,000 da ne da 5,000 mun samu 55,000. Har yanzu ƙofa buɗe yake, idan mutum ɗaya zai ɗauki nauyin ma, ƙofa buɗe yake, insha Allah. Muna neman 350,000 domin mu sai ingantattun abubuwan sauti, insha Allah. For the benefit of those who don't understand Hausa, alhamdulillah, as part of our day-to-day reminder based on the request of the mosques to feed the less privileged and to give shelter and clothing to the orphans. Alhamdulillah, we have realized a sponsorship for 159, yes, 159 orphans. Based on our budget, we minimize it to be 100. But we said whenever we meet the target, inshallah, we are going to extend. And within the first 10 days, we were able to raise for 159 orphans. The door is still open. You are not late. We are still receiving those donations so that we can be able to reach out the orphans and the widows, inshallah. And each orphan, we budgeted 15,000 per head, and also feeding for the less privileged. As we earlier requested, it can be in cash, it can be in kind, inshallah. Either raw food, either cash is welcome, and per head is 1,500 naira. So the door is still open for that, inshallah. And lastly, we requested that the sound system within the mosque has been giving us headache and problem. We have a, let me say, change if not two to three times some of the speakers, but it's still not giving us the result. As you can see, the imam is always holding the mic with him, which is unethical when you are facing the camera. So we are pleading based on the professional advices we got from the expert. They recommended us to have a befitting one, which is like home theater, and it will cost 405,000 to get everything in place. And alhamdulillah, the last 3 days we made the announcement, a brother came in and donated the sum of 50,000 naira, which we are left with 355,000 naira. And yesterday, after the announcement, a brother came in to donate the sum of 5,000 naira as part of his contribution. We are left with 350,000 naira. As we said, the door is still open. And this is the month of Ramadan. We should not be relaxed in contributing towards the promotion of Islam. Allah Almighty have said it, we should give out from what He has given to Him, to us, that is, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. So we pray that Allah Almighty will assist and guide us and will touch our hearts so that it be soft towards contributing to His deen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much.
Akwai abin da malam ya faɗa ba zan ɗan ƙara maimaitawa. Dala in akwai wanda suka san akwai marayu a nan ariyar tukunna first. Akwai kwamiti.
Wannan secretary na kuma na Gwarinpa Muslim Ummah.
Ok, shi zai.
Secretary of the committee. So ya ce they have submitted the list kuma zai kawo mana su.
Ok, shi kenan, ba sai mun yi wannan ba.
Ta wurin shi, amma ya san.
Ok, to dala mutum zai iya samun Gwarinpa Musulmi Umma, Gwarinpa Muslim Umma, sai ku samu Malam Umar, idan shi ne sakatare nasu, su muka ce su tace mana su wa'annan orphans din, ya zama cewar an samu, saboda kun san mutanenmu sai addu'a. In kai wasa kowa zai kwaso 'ya'yansa sai ya ce su ma duk me marayu ne.
Ina ɗan mutum da sai mun to insha Allah su Gwarinpa Muslim Umma wanda mutum ya samu Malam Umar in yana da wani sai ya ba su, za su tace, za su kawo mana, wanda saboda ya zama cewa muna da an samu real na su offers ɗin insha Allah. Allah mana jagoranci. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.